A ba ta
A ba ta
Tha ja ha
Tha ja ha
Kha da dha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na koyon haɗa baƙi. Yanzu insha Allahu za mu sada ku da karatun malam, amma muna roƙonku da ku ɗan saurare mu ɗan minti ƙanƙani, in Allah ya so yarda za mu sada ku da karatun malam. Sanin ku ne masu kallon mu, mun gabatar da neman gudunmawa na siyan kayan aiki, domin akwai ɗan ƙarancin kayan aiki da za a ci gaba da ɗaukan karatuttuka, musamman irin waɗannan da wasu karatuttuka na malaman sunna wanda za a ci gaba da kawo muku a wannan tasha mai albarka da sauran kafafen da muke yaɗa karatuttuka. Bayan mun nemi taimakon, akwai wasu bayin Allah da suka turo da nasu gudunmawan, waɗanda suke fatan Allah ya sanya albarka a cikin dukiyansu baki ɗaya. Akwai mutum biyu da suka turo da nasu gudunmawa. Mutum na farko shine mai suna Usman Umar Shehu Usman, ya turo ta Guaranty Trust Bank, wato wanda aka fi sani da GT Bank. Sunansa kuma shine Usman Umar Shehu Usman. Wannan shine ya turo da ₦5,000 domin a ƙara harhaɗawa don a samu a sai kayan aiki, musamman waya ko kyamara da ake buƙatan a siya. Sa'an nan na biyu, akwai wanda ya turo kuɗi daga shi kuma ƙasar Nijar, ya turo ₦10,000 ta wani kamfani mai suna United Bank for Africa, MK Inuwa Global Impulse. Sai mutum na uku shi ma da ya turo nasa gudunmawa mai suna Kurugu Modu daga ƙasar Nijar. Jimillan kuɗin da yake ƙasa a yanzu shine ₦20,000. Wannan shine waɗannan su ne waɗanda suka turo da gudunmawansu. Muna roƙon Allah da ya sanya albarka a cikin dukiyarsu, da kuma waɗanda suke niyya su masu turo, Allah muke roƙo da ya sanya albarka a cikin dukiyar baki ɗaya. Allah muke roƙo abin da suke tsoro Allah ya kare su da shi. Allah muke roƙo da ya shirya masu zuri'ansu. Allah muke roƙo da ya sanya albarka a gabansu da bayansu da samansu da ƙasansu. Allah muke roƙo da ya datar da mu baki ɗaya. Allah muke roƙo ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya, da mu da su da sauran masu niyya baki ɗaya. Masu kallon mu, ku sani wannan abu da ake buƙata a yi aiki ne mai girman gaske, kuma dole ne sai ya kasance an samu gudunmawa. Da fatan masu kallon waɗanda suke da hali su ma za su tura da nasu gudunmawan don ci gaba da kwasan lada da romo da lagwada wanda yake cikin wannan gagarumin aiki da ake yi a yanzu a haka. Kana iya turawa da naka da na mahaifanka da ma na 'ya'yanka baki ɗaya don mu gudu tare mu tsira tare a ranar alkiyama. Ku sani masu kallon mu, wannan gudunmawa da mutum zai ba da ba ƙaramin daraja ba ce, ba ƙaramin falala ba ce. Kuma wannan gudunmawa da mutum in har mutum ya samu ya ba da, to ba ƙaramin lada mutum zai ɗiba ba. Domin da an karanta alif lam mim, mutum yana da harafi, yana da mutum yana da lada 30. To alal aƙalla ba a san ina abin zai tsaya ba. Masu kallon mu, wannan ba ƙaraman garaɓasa ba ce ga wanda Allah ya bashi iko. Kuna iya tura da naku gudunmuwa. Allah muke roƙo da ya datar da mu baki ɗaya. Malam, bismillah.
Alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, Kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, dha'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, ya'un. Sun cire lam alif ko? Da hamza. Dama a karatun baya mariga mun yi wannan bayanan. Shafi na gaba. A can sama kowa ya ga me suka sa ko? Su ne abin da muka ce waɗannan da su ake rubutu. Sai suka yi haka, ga sunan kama haka. Akwai wannan mai sunanta? Fataha. Akwai wannan kasra. Akwai wannan damma. Akwai wannan fatahatani. Duk wanda ya zo a bashi da ka dinga abin nan. In sun zo guda biyu a ƙasa, kasratani, dammatani. Ha. Sai an kun lura da kyau za ku ga sun yi fatahatani iri biyu, kasratani ma iri biyu ko? Akwai wanda aka yi haka nan daidai ko? Akwai kuma wanda aka yi haka sai ɗayan ya yi haka, ɗaya ya fi ɗaya ma'ana. Haka ne? Za mu yi bayani a cikinsu su ma mun shiga karatun Ƙur'ani insha Allahu. Sai aka ce akwai sukun, akwai kuma shadda, akwai madda. Wannan madda akan yi shi haka, za kuma ka iya yin shi haka. Ko? To sai mu ɗaura. Sai suka ce darasin da za su karantar a farkon littafin nan shine wasillan sama. Wasillan sama guda biyu ne, akwai fataha akwai damma. Wasalin ƙasa kuma shine wanda yake zuwa ƙasa, kasira. To a ƙarƙashin wasillan da ke zuwa a sama akwai fataha akwai fatatani. Haka ne? Akwai dammatani, akwai damma. Masu zuwa a ƙasa akwai kasira akwai kasiratani. Sai suka ce ga wasu kalmomi na an rubuta kusan guda 20 da wani abu. Za mu biya yanzu. Razaka, razaka, wazara, zara'a, warada, wazana, adala, qadara, nazala, sadaka, daraba, waƙaba, wajada, zakara, ahada, amara, zahaba, wasaƙa, akaza, walada, maraja, khalaqa, gafara, kasaba, fa'ala, jama'a, ba'atha, ba'atha, fadara, ja'ala, basara, hashara. Darasi na gaba za su yi ma magana akan madda, maddi. Kana, khaba, qaba, zata, nasa, fama, fama, kama, laha, lana, fala, asaba, ta'ama, amama, bayana, arada, fataba, nahara, makama, wasaƙa, fatala, qatala, qatala, hajara, ahada, baraka, jawaza, mataba, mataba, au mata, au Ma taba. Ma kana. Ma zaga. Ma zada. Ma kada. Fakanata. Tazahara. Asabaha. Sadatana. Jahadaka. Jahadaka. Sun sa muku maddi a harafi na biyu, sun sa a na uku, sun dawo an maimaita shi sau biyu a kalma ɗaya ko? Sai na gaba.
Kenan ka zo a cikin karatu ƙaramin ko a cikin Qur'ani za ga wani gurin akwai kalma ɗaya akwai wanda aka yi ja
Na'am. Maddi biyu ko uku ba? Eh.
kuma shi ma ya kamata kenan a ja su duka biyu.
Duk sai ka jajjaye. Sai kasira. Darasin nan zai karantar da mu kasira. Falaki. Falaki. Hatabi. Qalami. Baladi. Kamari. Azina. Wasi'a. Hamida. Sami'a. Rahima. Mu dawo farkon layin. Maliki. Tazidi. Kazibi. Arimi. Aqimi. Ta'ami. Kaga sun shigo ma da madda kuma ko? Ta'ami. Farashi. Falahi. Qamati. Maliki. Makabira. Masakina. Manazila. Kawa'iba. Salasila. Mashariki. Manakibi. Ma'ariji. Madaji'i. Sawa'iqi. Sadiqati. Nazilati. An san mai shi ma. An ba shi? Nazi'ati. Salihati. Qanitati. Hafizati. Harafi na harafin maddin ya, ya'un mai zuwa da sukun kenan. Harufan maddi guda uku ne: alifun, wawun, ya'un, da sharaɗi. Huruful maddi a, wa, ya. Inda aka samu wannan ya zamto mai sukun, inda aka samu wawun ta zamto mai sukun, inda aka samu ya'un ta zamto mai sukun. A nan harafin da ke nan ya zama fata ne, a nan harafin da ke nan ya samu damma, a nan harafin da ke nan ya samu kisira, to maddi ya samu. Alhamdulillahi rabbil alamina. A wannan ba gata ba? Harafin baya samu fata, to akwai maddi kenan a wajen. A la mi na, ga ya'un ta zo, ya'un mai sukun, harafin baya samu kasira, akwai maddi a wajen. Ko? Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum. Qu an fu sa kum. Kaga ku ga wawun mai sukun, harafin baya ya samu damma, maddi ya zo. Ja nawa ake mai? Biyu kawai. Sai aka ce dini, dini, fili, jidi, tini, fihi, abi, lafi, bani, nasi, fafi, yatima, yaƙini, tariqa, na'imi, sariha, azimi, alimi, rahimi.
Hakimi.
Hakimi.
Azizi.
Azizi.
Ilafi.
Ilafi.
Mithaqi.
Misaki.
Mikala.
Mikala.
Mi'ada.
Mi'ada.
Imana.
Imana.
Ababil.
Ababil.
Ababila.
Ababila.
Ma'azira.
Ma'azira.
Qawarira.
Qawarira.
Aqawila.
Aqawila.
Masabiha.
Masabiha.
Alamina.
Alamina.
Hakimina.
Hakimina.
Sabirina.
Sabirina.
Qanitina.
Qanitina.
Raki'ina.
Raki'ina.
Sai darasin wasalin haruf damma. Ya ake furta damma? Ga nan za a yi magana. Ajalu, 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 Masalu, Malaku, Basaru,
Ajalu. Masalu. Malaku. Basaru.
Basaru, Amalu, Yaliju, Ashiru, Nasimu, Kazibu, Na'idu, Kulika, Kulika, Tubi'a, Zukira, Fu'ila, Nufikha, Zubira, Ufiki, Zubiri, Ufiki, Hubuki, Kutubi, Juruzi, Rusuli, Suhufi, Suhufu, Nuzulu, Sulusu, Nuzuru, Yutafu, Yuqalu, Yuta'u, Yuradu, Zubabu,
Basaru. Amalu. Yaliju. Ashiru. Nasimu. Kazibu. Na'ibu. Kulika. Kulika. Tubi'a. Zukira. Fu'ila. Nufika. Zubira. Ufiki. Zubiri. Ufiki. Hubuki. Kutubi. Juruzi. Rusuli. Suhufi. Suhufu. Nuzulu. Sulusu. Nuzuru. Yutafu. Yuqalu. Yuta'u. Yuradu. Zubabu.
Tuthiru, Ujibu, Yunibu, Nuridu, Yu'idu.
Tusiru. Ujibu. Yunibu. Nuridu. Yu'idu.
Sai darasi na ƙarshe da za mu tsaya a kai a yau a wannan babin kenan, littafin da aka sa yau. Nuru, Ruhu, Hudu, Nuhu, Lutu, A'uzu, Yakunu, Rasulu, Rakubu, Ghafuru, Suduri, Fujuri,
Nuru. Ruhu. Hudu. Nuhu. Lutu. A'udhu. Yakunu. Rasulu. Rakubu. Gafuru. Suduri. Fujuri.
Fujura, Kuruni, Wujuhu, Uyuni, Qalu, Amilu, Jabu, Umiru, Kanu,
Fujura. Quruni. Wujuhu. Uyuni. Qalu. Amilu. Jabu. Umiru. Kanu.
Yazuquna,
Yazuquna.
Yaquluna,
Yaquluna.
Yasumuna,
Yasumuna.
Ya'uzuna,
Ya'uzuna.
Yakununa,
Yakununa.
Khamiduna,
Khaliduna.
Fakihuna,
Fakihuna.
Malikuna,
Malikuna.
Khaliduna,
Khaliduna.
Raji'una, Yuqimuna,
Raji'una. Yuqimuna.
Turiduna, Yuhituna, Yutiquna,
Turiduna. Yuhituna. Yudiquna.
Tufiduna.
Tufiduna.
Ha, mun biya shafi 9 ke. Eh, tufiduna. Mun biya shafi 9 kenan ko? Ah, za mu iya gamawa yanzu? Gobe sai mu ƙarasa shi. Haka iya inda aka biya yanzu daga feji na 1 zuwa feji na 9. Kowa in ya je gida, littafin da aka baka naka ne. Kowa ya sa suna a nashi. Ya yi ƙoƙarin iya biya abubuwan da ake biyawa ko? Masha Allah. Amin. A buɗe Ƙur'ani. Na'am? Sai dai a bincika, wala ban sani ba. Wato a ya kamata a samu wanda za a faɗi sunan shi kowa ya nema ko? To insha Allah za a bincika, amma dai shi wannan ga sunan littafin nan, Al-Huruful Qur'aniyya Haruffan da ake biya ma in kana sauraro zaka ji da akwai su kusan a Ƙur'ani. To kaga an ka iya mastarin ɗin karanta su, da ka ɗauko Ƙur'ani ka fara, za ka kawai dama ka haɗu da su a karatu. A buɗe Ƙur'ani, a buɗe shafi na 250. Eh,